Wuta da kaji ana wuta, Allah bai yi ta saboda talaka ba. In kaga talaka a wuta, to kai ne kaje kawai ka shiga. A ai Hausawa sun yi wani hadisi, amfanin zunubi. Hadisin waye? Na an karɓo shi daga Hausawa. Bahaushe ice, algafata malam, ba kira me zai shiga wai? Duk abin da za a ci a iskancin, to kai babu. To kaga mai kuɗi in ya mutu ya tafi wuta, ya ci a duniya. Yanzu kamar irin su Alhaji Attahiru Fafarawa, tsohon gwamnan Sokoto, da Allah irin wa'annan in sun mutu an ƙone su a lahira, ai kaga su sun ci. Duk Afirka ba mai kuɗin su, a duniya ma shine na shida a kuɗi. Abin da ya ci a caca pool tiriliyan 60, miliyan 1000 shine biliyan, miliyan 1000, miliyan 1000 shine biliyan 1, biliyan 10,000 so 1000 shine tiriliyan. Kaga da Hausa ya zama malala gashin tankiya, tiriliyan 1 kenan ko muka malam da Hausa kenan. Wallahi abin da ya ci a caca pool tiriliyan 60. Mota isa ya ta hawa tun da uwarka ta haife ka a duniya, in ka taba ganin irin mota Fafarawa, Allah ya tsina. Wallahi da ije da mota a Rugungun bikin kamun kifi, da ifakin da motar taron kamun kifin sai koma kallon motar. Ka je da motar ka ka kulle ka tafi kallon yadda. A mota ce da kwamfuta a haɗu, wallahi kana tafiya kuna zance da motar, na rantse da girman Allah. In gudu ya gudu ta ce a rage ni. Ta nuna ma kwana, ta nuna ma rami. Wallahi daga nan Kano in za ka Abuja, in ka seta motar a kwamfuta, wanda za ka je gwasa in baya nan za ta gaya ma, in ka yi baki ta ce bayan man taho mun yi baki. Ko fashi da makami ake, mota za ta ɗauko hoton ɓarayen ta sa ma akan sikirin, ta ce fashi ake, sauran kilomita kaza mata da ɓarayen, da kwamfuta take yi. To kai talaka fa da za ku ɗane hayas. Nan madan nan mai rake a ce so ka duwa wanka. Musamman kuma iyayenmu na ƙauye a ɗebo su a kanta nan da ke nan kwandon kaji nan turmi wani idan nutu sa kana Allah ya isa. A zo a firgice wanda ko a mace an ware ta talaka, billahi lazi ko a mace an ware ta talaka. To abin da yasa aka ce talaka iba Allah, tun daga Bakara zuwa Nasi ba inda Allah ya ce zai ƙone talaka. In kaga talaka a wuta, kai ka kai kanka. Yanzu ka kalli nan, duk talaka ne. Duk mai miliyan 10 ba zai tsaya a nan ya ji wa'azi ba. Wallahi kai mai miliyan 5 ma a faɗin ransa wallahi ba zai iya tsaya a nan ba. Wallahi tallahi ba zai iya tsaya ba. Yanzu wanda ya riƙe ɗan jarin 500,000 ma, yan 500,000 mutum ya riƙe, wallahi tallahi kallon banza zai wa mai wa'azi. Kuma ni inda na gode wa Allah da yake nema da yan kuɗi na. Wallahi tallahi duk abin da ɗan kasuwa ne, ni ina da sana'a. Wa'azi sana'a ne. Duk annabawan Allah ba ci ma zaune. Duk malamin da baya sana'a ya ha'inci Annabi Muhammadu. Ai mata albarkacin makaranta, ayya. Duk wanda ya fara wanzanci a duniya Annabi Shisu, wanda ya fara fawa a duniya Annabi Hudu, fatauci sana'a ce ta manzon Allah, finta Annabi Nuhu, kira Annabi Dauda, baban Annabi Sulemana, awo Annabi Yusufa, kiwo Annabi Musa. Duk annabawan Allah ba ci mazauni. Sayyidina Abubakar Sadiku sahabi ne na Annabi Muhammadu. Saboda imaninsa, da za a ɗauki imaninsa a ɗora a kan sikeli, a ɗauki imanin mutanen duk duniya a ɗora a kan sikelin, imanin Sayyidina Abubakar Sadiku sai ya rinjayi imanin mutanen duk duniya. Amma tallar dabino yake, dabino. Bai tsaya ci ma zauna ba, bai tsaya rubutun sha ba, ala gafata mala, bai tsaya wani tsubbu tsubbu ba, duk sana'a suke. Duk annabawan Allah. Wata ran ma ya labto dabinon za shi kasuwa, sai ya game da wani Bayahudi, ya ce, "Abubakar, ina za ka?" Ya ce, "Wallahi za mu tafi tallar dabino." Ya ce, "To ka je ƙasa kaza, duk duniya ba inda ake cinikin dabino ya mama irin ƙasa." Ashe magunta yi masa. Ashe duk duniya ba inda dabino iyawa, duk ƙasar dabino ce. Sayyidina Abubakar Sadiku da ya ji haka, da raƙuma shida ne sai ya daɗo tara. Alhamdulillah, 15. Wallahi da ikoda saboda tsabar dariya, ba Yahuda sai da ita tsira.
Sayyidina Abubakar Sadiku ikwana ina tafiya, iwuni ina tafiya, Allah sarki, yana zuwa gare ga ko ina bishiyar dabino duk gashi nan a kwata. Wai ƙarfin hali in ji Hausawa, barawo da me? Da sallama. Sai ya shiga gari, jama'a sai dabino, a sai dabino jama'a. Wani makaho ya tunzure da dariya ya ce, aba wala, eh ka ce dabinon buɗe ido. Sayyidina Abubakar Sadiku ya ce, a na buɗe idon ne, ka ce bismillah, ka ce dabinon idon ka zai buɗe. Ya ce yanzu in na ce bismillah na ci dabinon na ido na zai buɗe? Ya ce da izinin mai hasken rana. Wallahi da makahon ya ce bismillah yana cin dabina tarwai idonsa ya buɗe. Makahon ya haka ya ce, a ni ne kuwa? Rawa kan ajima makahon ya shiga gari, jama'a ko zo ga dabinan buɗe ido, kowa ya san ni makaho ne. Kan ajima an sai duk annabawan Allah ba ci ma zaune. Ita kwa lahira duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna, aiki ne, sallah dan Allah, azumi dan Allah, ka bi uwa, ka bi uba, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu, ba garaya, ba goge, ba MP3, ba dindufa, ba daman girke, ba jauje, ba ka kallon bal, ba ka da talabijin, ba ka da bidiyo, to ka tsira a lahira. Duk yaro na gaba isa gwanna saboda darajar Annabi Muhammadu na ɓaro ta. Yaro ɗan tsuguna saboda Annabi Muhammadu. Duk wanda ya mata ina kallon talabijin ko ya mata ina kallon bidiyo, amma malamai sun mai da bidiyo da talabijin kamar ganga. Ka san ita ganga an ka siyo ta baka da alhaki, sai ka kiɗa ta zama ganga. Ehe, yanzu da za ka je ka siyo ganga, in ta kai girman abin wayan nan baka da alhaki, to ai baka kiɗa ba, sai ka kiɗa ta zama ganga. Yanzu mutum da na'am mala ya gida ya aika, na gode mala, alhamdulillah. Yanzu mutumin da ya je ya siyo talabijin da bidiyo ya ajiye a falansa, sai ya je ya siyo kaset ɗin Malam Jafar na wa'azi, ko kuma ya siyo kaset ɗin Malam Pakistan na wa'azi, ko ya siyo kaset ɗin Malam Nasiru Kabara, ko ya siyo kaset ɗin Kasuwini, ko ya siyo wa'azin Bello Mai Tama, ko ya siyo lacca ta Malam Ibrahim Alzazzagi, ai kaga yayi. Saboda shi wa'azi ba ruwanka da aƙida, ko kare ka ji ina wa'azi tsaya ka ji wa'azi. Ha ni ɗan kaza ne yake wa'azi ni ko kare ne kaga ya tara jama'a ina wa'azi, ba ruwanka da aƙidarsa, tsaya ka ji wa'azin, zai ma amfani. Yanzu mutumin da ya siyo kaset ɗin talab, ya siyo kaset ɗin wa'azi ina ji, ka ce da shi kafiri? Amma yanzu mutum ne sai ya siyo talabijin da bidiyo, sai kuma ya je ya siyo kaset ɗin wasan kwaikwayo. La ilaha illallah, wata dankareriya dankareriya nan ɗin nan wani haka nunin nan a tsaye-tsaye balagaggiya, ta sa riga iya nan ta tsame, ana ganin shatin dress ɗin, ta tsame rigar ana ganin kaunan nuna. Inna lillahi. Yanzu da kaga ko yaron ya aka aika ta tafi makaranta ko ta tafi ɗiban ruwa a famfo, za ka ga tana tafiya tana yaban Annabi. Muhammadu ya bar mu hijira ta 10, ya koma ga sarkinsa mai kaddara. Da za ya cika sai da ya yi jawabi, yana ta su'ali ga mai ɗaukaka. A can Aisha ta ji ya bar kalami, ta dafa shi sannu tana girgizawa. Tana ci da shi sayyadi kada ka ƙyale, ka dube ni ya shugaban annabawa. Ba da daɗi ba? To kaga duk sun manta, sai dai kaga yaro ina ki amsa na kira na, ya ki abar yabo na, kadda ki ce na yi katsalandan ta. Zalla! Wani zai malamin nan mugun ɗan iska ne, gyaran garaya nake. Wallahi, Allah gafata mala. To ashe kaga ita talabijin da bidiyo ba haramun ba ne. Yanzu mutumin da ya siyo ganga, ka ce da shi kafiri? Sai ya kiɗa ta zama ganga. Yanzu da za ka je ka siyo ganga ka sako ta a buhu, ka ɗaure ta a buhu, ba ta ce girin girin ba, ba ta komai ba. Ka taho da ita a hankali, ko ka ajiye ta a gidanka, ai baka da alhaki. Amma ko kadangare ne ya marmaso ƙasa, ganga ta ce kwan, to ka zama tsinanne.
Duk yaro ya tsuguna saboda darajar Annabi Muhammadu. To shi yasa.